Wallahi ba abin da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu zai hango, wallahi na hango shi. Ni da ke bayan fage. Ni ai ba kiyayya ba ne don na ce ka so naka, ka rungumi naka. Shi zai gaya maka da daɗi da babu daɗi. Su kuma 'yan jari hujja ne. Saboda haka sun yi shekaran su 8, su koma gehe su bashi shi ya yi aiki. Ya zo aikin da ya ɗora a kan shi, wallahi gurgunta shi za su yi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yake zuwa muku a Salinga TV, walau a Facebook, TikTok, YouTube da dai sauran wuraren da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda komai na iya shiga cikin shirin, walau abin da ya shafi harkar ilimi ne, kiwon lafiya, siyasa da makamantansu. To a yau muna tare da baƙon namu, duk da dai an saba ganin fuskar shi a cikin wannan gida, wato Honorable Ɗantani Dio, tsohon ɗan takarar kujerar Zuru Local Government na jihar Kebbi. A Honorable, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina fata kana lafiya.
Alhamdulillah.
To yau bari mu tattauna siyasar jihar Kebbi.
Na'am.
Saboda mukan ɗan ji abubuwa dangane da ainihin siyasar jihar Kebbi, abubuwa sababbi suna so su ɗan kunno kai da makamantansu, wanda yake har yana ɗan kawo haya-haya tsakankanin al'umma. Musamman ma abin da ya shafi shi mai girma gwamna akan shi wannan, menene sunan ƙungiyar taku?
TKG.
TKG.
Kauran Gwandu.
Yawwa, to ban san me zaka ce dangane da wannan ba. Kila kana da ruwa da tsaki a kai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Zan sai ina dai har yau ina kira ga shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da cewa TKG ya yi kuskure da ya kashe TKG a jihar Kebbi. Mu dai a nan Kaduna, mu da 'yan Kebbi mazauna Kaduna, TKG tana nan daren dandam, saboda ƙungiya ce wadda take da kyakkyawan manufa, wadda kai surukin shi shi ke ɗaukan nauyin wannan TKG a jihar Kebbi da duk inda ma reshen ta yake a Najeriya ko kuma duniya baki ɗaya. Abin da yasa na ce haka, nikan kira kowane lokaci gona da kai mai girma gona, naka dole sai naka. Bai yiwuwa mutane su yi shekara 8 a gidan gwamnati a ce su kuma ne ka runguma. Wanda bari in gaya maka mai girma gona, yau ka sani, wallahi kana da mutunci, kana da kima, kana da daraja, amma saboda rungumar waɗannan da kai, kana dab da darajarka da kima ta rage. Duk da dai na ji daɗin yanzu da ka jawo ƙaninka Umar Idris Buro kusa da kai domin ya gudanar da affairs na jiha, ya taya ka. Dama dole naka, ko da daɗi ko ba daɗi, naka ɗin ne, kamar yadda nake faɗi, sai naka. Ƙaninka ne, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, ya yadda kake son mulkin nan, kila ma ya ka son a ce kana kan mulkin nan.
Kana ganin cewa shigowan shi zai ainihin ƙara haɓaka abubuwa da shi mai girma gwamna yake?
Sosai, saboda da Faruku Inabu da Ibrahim Bagudu da PN tsohon gona da ƙanin tsohon gona, waɗanda su suka kashe jihar Kebbi. Kai Alhaji Salisu, bari in gaya maka, a jihar Kebbi lokacin Atiku Bagudu, wallahi ko kansila za ka yi, sai an je on percentage za a baka mandate na takara ma. Sannan ka rubuta ko kuma kai a matsayinka na ɗan jarida, akwai wani project da aka taɓa commissioning Bagudu ya yi a jihar Kebbi a shekara 8? Babu. To don me za ka rungumi waɗanda ke da baƙin jini su lalata ka? Ga surukinka, ga ƙaninka, waɗanda an yi lokaci ne, kai ka sani, sai a ce Abba Aliero, aka zo Lawali Ɗakin Gari, aka zo Ibrahim Bagudu da ina. To kai don me ba za a ce Buro ba?
Amma in ka duba, kila shi da yake kan kujerar shi ya hango wasu abubuwa wanda ke ku ba ku hango ba.
Wallahi ba abin da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu zai hango, wallahi na hango shi. Ni da ke bayan fage. Ni ai ba kiyayya ba ne don na ce ka so naka, ka rungumi naka. Shi zai gaya maka da daɗi da babu daɗi. Su kuma 'yan jari hujja ne. Saboda haka sun yi shekaran su 8, su koma gehe su bashi shi ya yi aiki. Ya zo aikin da ya ɗora a kan shi, Wallahi gurgunta shi za su yi, saboda suna da illa da baƙin jini waɗanda shi Ibrahim ma da nake gaya maka, har warin mutum ma kamar yake ji.
Ba a so a matso.
Bai ma so, bai da kyakkyawan mu'amala da mutane. Ka je ka rungumo su kana gona. Menene kyautata da za ka yi musu tsakaninka da kai da su? Kai masu sabon sarki, sabon zamani, sabon zamani, sabon sarki. Duk da dai ba Hausa ne da ni sosai ba.
Kana ganin cewa akwai waɗanda gwamna, mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya kamata ya matso kusa da shi, waɗanda ƙila sun taimaka mishi har zuwa inda yake?
Abin da ke faruwa, wallahi mai girma gwamnan jihar Kebbi, wallahi Allah ya zaɓe shi, saboda shi tsohon gwamnan bai ma so shi ba. Allah ne ya kawo shi. Atiku Bagudu bai so ya zama gwamna ba. Saboda haka ya ɗauka Allah ya bashi mulki, kuma duk sanda Allah ya ga dama zai ansa. Saboda haka ya ajiye kowa, ya rungumi al'umma, ya rungumi Allah, ya rungumi al'umma, waɗannan mutanen da ke son shi, da kuma irin ba a taɓa gwamna mai fara'a da kyauta da taimaka ma al'umma ba irin shi. To kai ya bari laihin wani ya shafe shi.
Idan muka duba farkon maganar ka, kayi maganar Kabawa mazauna ainihin Kaduna, kuna tare da shi wancan asalin ƙungiya da makamantansu. Kashewan ƙungiyan kana ganin zai illatar da Kabawa mazauna Kaduna?
Ba zai, saboda mu a nan Kaduna TKG tana nan daren daren. Ai shi mai girma gwamna ya shigo lokacin zuwan Tinubu nan. Ai mu muka nuna mai ce TKG tana nan Kaduna daren dan dan. Saboda ina kira mai girma gwamna ya dawo da wannan TKG. Wannan TKG fa 'yan gida ne suka ƙirƙiro wannan TKG ne. Kamin sun ƙirƙiro ne su yi mai illa.
Kuma suna da manufofinsu?
Da manufofi kyakkyawa. Wannan TKG tun daga unit zuwa ward har local government har state duk sun yi coordinating, suna da komai. Sannan ko da aka kafa ƙungiyar TKG, babu nairan gwamnatin jihar Kebbi ciki.
Al'umma ne kawai suka yi.
Shi wannan surukin nashi shi ya yi financing TKG, kuma har gobe ko a sallan nan da ya wuce ragunan miliyan 100 kusan ya saya ya bayar. Saboda haka dai yana ganin surukin shi na kan mulki. Saboda haka kana ganin zai kawo abin da zai illata shi ne? So saboda haka Naka naka ne, dole naka naka ne.
An ce naka naka.
Saboda haka yanzu mai girma gwamna, na ji daɗi da na ga ƙaninka Umar Buro yana walwala, ya fara komi. To ba fara ya kamata ba, a saki komai kuma TKG ta dawo, don ita ke da manufa. Ina son baka misali, Alhaji Salisu, kai ka ƙirƙiro ƙungiya ta TKG domin ci gaban jihar Kebbi, wai an kashe ta kuma an ƙirƙiro wata mai kama da irin wannan sunan.
To wancan ta gaza ne? Tambayan da za a yi
To yanzu tambayan nan gwamna ya kamata a yi mai ita, ba ma ni ba. Shin waccan ta gaza ne ko wannan da aka ƙirƙiro me manuwanta, me manuwar waccan?
Kila kawai suna ne ban mata, amma duk zaka kila manufar.
Sunan ɗaya, kakka daɗa kakka ƙara, wai a sa TK ka a sa G, Tinubu ƙaura. To ƙauran ina? Na Bauchi ko na Yawuri ko na ina? To saboda haka mai girma gwamna, ina kullum ina gaya ma, wallahi kuma ba zan fasa gaya maka ba, baka sani ba, ban san ka ba, amma wallahi dole in gaya maka gaskiya, kuma dole ka yi amfani da gaskiya idan kana son ka tsira da mutuncinka. Waɗannan kara zube da ka tattara, wallahi suna nan sun fara goga ma bakin jini domin sun yi kaka gida. Sannan Alhaji Salisu, wannan structure na jam'iyya na Kebbi State, waɗannan waɗanda ke tare da shi suna cin diddigen shi, shi bai sani ba, kuma su ke riƙe da jam'iyya.
Amma in ka ce shi mai girma gwamna bai sani ba, baka gani kila ko salo ne na taku na ainihin shugaba, duk abin da yake faruwa a kunnen shi kuma idon shi?
Alhaji Salisu, ina son in gaya maka, duk kirkin ki wata sa'a idan aka ga kana mu'amala da mutumin banza, tun ana ganin bisa kuskure ne, za a ce halin ku ɗaya.
Halin su ɗaya.
Yawwa, halin su ɗaya. To kaga abin da muke kira gare shi, sun yi shekarar su 8. Ka ɗauko su kai masu alheri ko kai masu wani abu, duk ba abin da ya dame mu ba ne, amma ka rungume su komai sai su.
Ya kamata a ce a kawo waɗansu kuma sababbi wanda suke da sababbin aidiyoyi wanda za a haɓaka kuma a ci gaba.
Madalla, wanda ƙaninka ne, ƙannanka ne, ‘yan gidanku ne, in kai kuskure za su ce ma ranka ya daɗe, wuri kaza ka yi kuskure, ka gyara.
Domin kar sunan shi ya ɓaci.
Kamar sunan kar sunan shi ya ɓaci. Amma su ko za su abin da kawai ya kawo su wurin jari hujja, duk abin da za a yi ya kasance su ke yi. Saboda haka yadda suka yi da, in za ka yi takara a ce sai ka kawo miliyan kaza sannan a tsaye da kai takara. To gona, ina mai gaya ma akwai challenge.
Challenge shine ƙirƙirowa ADC a jihar Kebbi is going to be a challenge. Ba wai zai ta mana da hankali ko ya ta mana da hankali ba, amma shi ɗan adawa ko ya yake yana iya illata ka ta wani wurare. Sannan abun baƙin ciki, wa'annan da ka runguma suna da alaƙa, kuma suna wata alaƙa ta asiri tsakaninsu da wancan. Ina nufin Malami kenan.
To kaga an ce abokin mutum biyu ba dai zan faɗa ba.
Yawwa, sun raba ƙafa ne. Nan suna nan, can suna nan. Dama ba su so ya zama ba, Allah ne ya sa ya zama. To don me zaka bari suna kusantar ka, duk abin da kake suna gani, suna tahiya da sirrinka ko ina? In ba su kusa da kai, ba su san sirrinka ba, su san takonka ba. Amma yadda suke zagaye da kai, sun san sirrinka, sun san takonka, duk shawarar da za a yi da su ake yi. To ka gaya min ba yadda ba za su illata ka ba.
Wato shuka idan makwarwa ke.
To ka gane.
Allah shi kyauta.
Allahumma.
Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Honorable Dantani Dio a ɗan Zuru mazaunin Kaduna, kuma kun ji irin bayanan da ya yi dangane da ainihin mai girma gwamnan jihar Kebbi da waɗanda kuma suka ainihin kewaye shi. Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Muna fata Allah ya ɗaukaki wannan ƙasa tamu Najeriya, ya ci gaba da kawo mana shugabanni adalai. A madadin Rabiu Abdulrashid Rabiu Rigasa, Salisu Umar da na gabatar nake cewa a ci gaba da kallon Salinga TV, ana commenting, ana sharing, ana subscribing din channels ɗinmu. Assalamu alaikum.